Me za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Dan Audu, yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani yar yayi.
Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. Yar yayi, yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min yar yayin.
Yar yayi? An gama.
Wai mecece yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo
yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana yar yayin.
Mu ma a kawo mana yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi?
Yar yayi.
Yar yayi? Yar yayi. Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa yar yayi. Rufaida Rice.
Bakin rijiya da kwai wuya masu tambaya. Ikon Rabbi ne.
Don Allah. Nasara ba ta samuwa dole sai mutum ya fuskanci ƙalubale.
Amma duk da haka ina so ka san wani abu. Farin cikinka da kuma damuwarka za ka iya faɗa min. Domin yanzu ni da kai mun riga mun zama ɗaya.
Kwata-kwata ban san kamar na mahaifiyata yake ba. Tun ina yaro ƙarami ta rasu. Tun da ta rasu, mahaifina yake ta aure-aure. Kuma dukansu babu wacce nake jin daɗin zama da ita. Dukansu gallazawa rayuwata suke. Don haka ina so in baki haƙuri dangane da abin da babana ya miki. Don Allah ki yi haƙuri.
Saboda haka daga yanzu babu maganar haƙuri a tsakaninmu ko wani abu makamancin haka. A lokacin da za a haife ni, babana ɗa namiji ya so a samu, sai kuma Allah ya bashi ni a maimakon namiji. Tun daga wannan lokacin ya tsane ni tare da ni da mahaifiyata. Akan wannan dalili ne ya sa Gwaggo ita take kula da komai na gida.
Ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
To, ka dai ga gidan namu ko?
Na ga gidanku.
To yanzu sai yaushe kuma?
Sai mun haɗu a makaranta.
To, shikenan. Sai an jima.
Bye.
Bye.
Ke, Rukayya, waye wannan?
Baba, ɗan ajinmu ne.
Ke ba tambaye ki ake ba, ba za ki faɗi gaskiya ba kika yi mutane shiru?
Ki gaya min gaskiya. Ki gaya min gaskiya, me tsakaninku da wannan?
Baba, abokin karatuna ne.
Abokin karatunki kaman yaya? Shi ne kika ɗauko shi kika kawo mutane gida, ke ga tantiriya ko kin yi ƙoƙari. Ba za ki gaya mutane gaskiya ba?
To wai an gaya miki aurar da ke zan yi? To bari in gaya miki, wallahi zan ɗau mataki akan wannan al'amari.
Ke yanzu kin yi isan da ma ke za ki kawo wanda za a ɗaura miki? Ba za ki tsaya a gida ba a zaɓa miki? Yanzu wannan mai kama da sandan ba'ara? Shi kika ɗauko kika kawo mutane a matsayin shi kike so? Ke kuma sai an yi magana ki zuba yarki ido, ba kya iya mata magana, haka tarbiyyan gidan nan take? To mu zuba mu da ku a ga waye babba.
Kar ku yi fishi da ni, ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Ga wasu suna dukan Nabil, sun zo daga gidanku. Nabil kuma? Eh. To yanzu suna ina kenan? Suna can.
Kika gaya wa 'yan gidanku? Ce musu kika soyayya muke?
Lafiya ba dai abin da ya same ka?
Ruƙayya, ki magana mana. Me kika gaya wa 'yan gidanku?
So tambaya, ikon Rabbi ne abin da ya nufa, babu makawa sai dai haƙuri. Sharri soyayya ce ita ta sa na zazzauce. Ku yi haƙuri da ni bakin rijiya, bakin rijiya.
Me yake faruwa ne 'yata?
Momi, wai fa dan jiya na samu Daddy na faɗa mishi cewa wannan ɗan makarantar namu ina son shi kuma shi nake so na aura. Shi ne fa yau ya tura mutanen shi aka je har school aka dake shi.
In ma akwai haka a tsakaninku, ai ya kamata ki ɓoye domin gudun matsala tsakaninki.
To amma Momi.
Dakata. Ni dai shawara ce na baki a matsayina na mahaifiyarki.
Ikon Rabbi ne abin da ya nufa, babu.
Safina.
Safiya, ke ce kika yi wani kyau haka? Ga wani irin ƙamshi yana tashi?
Eh, lallai ta yi kyau.
To ba komai ba ne sirrin illa sabulai da mayuka masu kyau da kuma turare masu ƙamshin gaske.
Amma ni ma ai dai ina amfani da su. Amma kyau ban yi kyau irin naki haka ba.
To, ai kwa dai kamti ɗaya ne zaki samu irin wannan ingantattun kayayyakin. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
AZ Exclusive Perfume and Cosmetic Shop. Tushen Zango Store.
AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shops. To a wannan ai ba ku mata ba kadai, har da mu maza.
Gaskiya ne, ai kwalliya ba ta cika dole na fahimci sai an ziyarci AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
Kai kuma fa?
Sirrin kyau da kuma ƙamshi.
Eh, saboda ƙamshi lallai. Tom Ford, Gucci, Savage Originals.
Muna da Medics, sannan muna da Advanced Korean Skin.
The Ordinary, CeraVe.
Wai me yake shirin faruwa da ni ne? Ga shi na kamu da son mutumin da ba lallai ya gane cewa ina son sa ba. Wannan shashashan da bai san yadda ake magana da 'yan mata ba? Amma ke kuma me ya same ki? Na ga ai ko da yaushe kina yawan tsokanarsa, ki saka shi a gaba da wasa da zaulaya, amma yau kuma kai? Yau ɗin nan har murmushi ya yi miki. Ai kuwa da na sani da na yi masa magana. Abin da ya kamata na yi shi ne na ɗauki waya na kira shi.
Nabil. Wai ya ne? Wai me yake faruwa ne Ismail kwana biyu fi sabilillahi? Gaba ɗaya a cikin makarantar sai ka zauna kai shiru ka rasa me yake maka daɗi, sannan kuma ta kai ta ka yanzu a cikin makarantar nan kai kaɗai kake rayuwa ka zauna kai shiru. Kaga Nabil, ka gayan gaskiya me yake damunka, ko dai akan yarinyar nan ne?
Ba wata yarinya.
Ya za ka ce ba wata yarinya? Ni da na gani da idona, ni ganau ne ba jiyau ba. Fi sabilillahi, nan fa mutanen dangin yarinyar nan suka zo ka nuna ƙarfin gwiwa akan abin nan, amma kuma yanzu ka zo ka dinga wannan tunanin. Inda wata magana dan Allah ka gaya mun. Ismail! Ismail! Maza maza ka ƙaraso, ka zo gani da idon ka yau abokinmu ya faɗa kotun soyayya. Ka ga dai abokinmu ya faɗa soyayya.
Hello?
Hello?
Me yasa ka makara?
Ai ban san cewa kina jira na ba ne. Dama ina son gaya miki wani abu ne.
To faɗa min.
Da wuri haka? Ko dai dama jira na kike? Dama ina so in faɗa miki ne. Ina
Nabil, dama kana in ina ne?
Ina son faɗa miki ne cewa ina son ki.
Hello, hello, hello.
Hello? Hello?
To aka ne gaggawa faɗa ne?
Nabil, wai ina za mu je ne?
Za mu je gidanmu ne mana.
Gidanku kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro saboda abin da ya faru wancan karan.
Tsoro kuma? Tsoro akan me? Ba dai kina so na ba?
Haka ne.
To kar ki damu. Mu je in samu mahaifina. Wataƙila ya haƙuri, ya ba mu damar mallaki juna.
Amma kana ganin zai iya yadda?
Eh. Mu je mu gani dai.
Ok.
Malam, ni baka kyauta min ba. Ba na son irin wannan abin. Muna harka da mutanen arziki hankali kwance. Amma kai kawai sai ka ce an halice ka ne dama don a riƙa asara ta ɓangaren ka. A dole in gaya maka haka mana. Harkar nan fa muna yinta da su Alai Sammani Fatu lafiya kalau. Amma kawai ka zo wani tudu na gangare na zo na biye maka. A gaskiya ni ban ji daɗi ba, dan ba zan yaudare ka ba. Wallahi tallahi in ko ba haka ba ka damun da kuɗi na kawai. Ni dai na gaya maka. Haba. Ka raba da Alai Sammanin nan. Kuma ka zo kana min irin wannan abubuwan.
Bakin rijiya da kwai wuya masu tambaya. Ikon Rabbi ne.
Kai, wannan ba ita ce na ja ma kunne cewar kar in ƙara ganin ta a gidan nan ba, shine saboda baka da kunya, baka tsoro na ka ɗauko ta kuka shigo?
Baba, dan Allah. Ka taimaka baba, ka raba mu.
Kamar ya ka raba ko wace irin magana kake yi?
Abba, dan Allah kai haƙuri kada ka raba mu, wallahi yana taimaka mu.
Baba, ni ma tana taimaka min sosai wajen karatuna.
Ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da
Duniya kenan. Sai ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa.
Da ni da shi akwai ƙauna. Ba farau ba, ba ƙarau ba, bakin rijiya.
Safna.
Safiya, ke ce kika yi wani kyau haka? Ga wani irin ƙamshi yana tashi?
Eh, lallai ta yi kyau.
To ba komai ba ne sirrin illa sabulai da mayuka masu kyau da kuma turare masu ƙamshin gaske.
Amma ni ma ai dai ina amfani da su. Amma kyau ban yi kyau irin naki haka ba.
To, ai kwa dai kamti ɗaya ne zaki samu irin wannan ingantattun kayayyakin. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
AZ Exclusive Perfume and Cosmetic Shop. Tushen Zango Store.
AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shops. To a wannan ai ba ku mata ba kadai, har da mu maza.
Gaskiya ne, ai kwalliya ba ta cika dole na fahimci sai an ziyarci AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
Kai kuma fa?
Sirrin kyau da kuma ƙamshi.
Eh, saboda ƙamshi, lallai. Tom Ford, Gucci, Savage Originals.
Muna da Medics, sannan muna da Advanced Korean Skin.
The Ordinary, CeraVe.